من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد
وآل محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد فيما أسروا وفيما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وما لم يبلغني. أما بعد. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan juma'a. Kamar yadda muka saba gabatar da ibadu, wannan ma yau ma Allah ya kawo mu, za mu gabatar da ainihin wato fassara na huɗuba, sannan sai mu shiga huɗubar mu ta juma'a a wannan rana din. Muna fata tabaraka wa ta'ala ya karɓa daga gare mu, ya amsa mana dukkanin ibadunmu insha Allah. Da Allah fassarar huɗuba ne, darajar ta kamar ta huɗuba ce, akwai buƙatar a yi shiru, a samu nutsuwa, a saurari abin da za a gabatar. Wannan shine a taƙaice. Huɗuba tana farawa da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin alƙur'aninsa mai girma, daga cikin mutane akwai waɗanda suke sayan zance na wasa domin su ɓatar da mutane daga hanyar Allah ba tare da ilimi ba, suna riƙa a matsayin abun wasa. Waɗancan kaɗin su ne suke da azaba na wulaƙanci. Sannan bayan haka Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin alƙur'aninsa mai girma, suratul hajji aya ta 30, yake cewa fashtanibu rijsan min al-awsani washtanibu qawla zur. Allah yake cewa ku nisanci najasa ko ƙazanta na bautar gunki, sannan ku nisanci zancen zur. Wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa. Don haka maudu'in wannan huɗuba ɗin ko fassarar wannan huɗuba ɗin shine za ta yi magana akan abin da ya shafi jiye-jiyen kiɗe-kiɗe da jiye-jiyen waƙe-waƙe wanda yake haramun ne sauraronsa. Kamar yadda muka sani cewa jin kiɗe-kiɗe ko kuma jin sauraren waƙe-waƙe wannan ba addini ba ne, ba karantarwar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wa alihi, sannan ba karantarwar iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne. Shi yasa ma kafin ma a zo zancen hadisi, Allah tabaraka wa ta'ala ne ya hana jin kiɗe-kiɗe, kamar yadda ya zo shi a cikin wani hadisi, a cikin aya alƙur'ani mai girma, a cikin wato aya ta 30 da aya ta 6 a cikin suratul Luqman. Allah yake ba da labari yake cewa wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi liyudillu an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhizuha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Allah yake ba da labari yake cewa lalle daga cikin mutane akwai waɗanda suke sayan zantuttukan wasa. Lahawal hadis shine mene? Shine wato ainihin zantuttukan wasa. Haka ya zo shi fassararsa a ruwayoyin Ahlul Baiti da kuma sauran na madarasa na sahaba. Don haka jin kiɗe-kiɗe wasa ne, ababen da ake faɗa ba masu amfanarwa ba ne a cikin addinin musulunci. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya hana. Sannan Allah yake faɗa a cikin suratul hajji aya ta 30 yake cewa fashtanibu rijsan min al-awsan, ya ku wayanda kuke da'awan cewa ku musulmai ne, ku nisanci ƙazantar bautar gunki, sannan sai kuma ku nisanci zancen zur. Zancen zur shine me? Shine waƙe-waƙe. A ciki ne ake mene? Ake faɗan abubuwan da ƙarya ne ma baya yiwuwa. Za ku gani kamar misali a masu waƙe, Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin masu waƙe, yake cewa mene? Ash-shu'ara'u yatba'uhumul ghawun. Su mawaƙa ɓata ne ke bin su. Ma'abin daga mawaƙi to a bayansa ba ɓata ne, ba shari'a ba. Ma'ana baka samun mawaƙi wanda zaka ce kuma a waƙarsa zai kai ka zuwa ga addini ne. Asali waƙe-waƙe, kiɗe-kiɗe, wannan ba karantarwar addini ba ne.
Allah yake cewa alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, shin ba ku yi duba ba mawaƙa ɗin suna yawo a kowane kwazazzabo ko kuma kowane layi ko kuma kowane lungu-lungu, suna nan a ruɗe, suna ta kiranin, suna ɓata ƙwallo, suna wahal da kansu a cikin wani abubuwan ba. Wa yaquluna ma la yaf'alun, Allah yake suna faɗan abin da ba sa aikatawa. Mawaƙa abin da suke faɗa a waƙa da gaske suna aikata shi? Ba sa aikata shi. Kun ga ya zama mai zancen zur. Allah ya ce ka nisance shi, babu kyawu, haramun. Bayan wannan, don haka dukkanin abin da shafi jin kiɗe-kiɗe ko waƙe-waƙe, wannan abu babu alkhairi a cikinsa. Ko da ko misali wannan abu an yi shi ne da sunan addini, kiɗa bai zama addini ba a baya, sannan kiɗa ba zai zama addini ba a zamaninmu na yanzu. Menene asalin farkon kiɗa? Asalin farkon kiɗa inda aka same shi ne lokacin da Annabi Adamu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da shi zuwa wannan duniya din, ya saukar da shi tare da wane? Tare da matarsa Nana Hauwa. Bayan sun haifi ɗa na ɗaya, ɗa na biyu, so lokacin da Habila, Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila, me ya faru a wannan lokaci din? Shine lokacin da Annabi Adamu ya tashi zai bar duniya, ya bar ɗansa, wasiyinsa shine Annabi Shisu. Annabi Shisu ɗan Annabi Dauda ne. Sannan kuma iya da yaya, yayan shine Ƙabila, tunda ya kashe Habila. Da haka magajin Annabi Adamu shine Annabi Shisu. Shi kuma babban babban banza shine wa? Shine Ƙabila. To lokacin da Annabi Adamu ya rasu ya bar duniya, shaiɗan ne ya zo masa da mene? Ya zo masa da goge, yana masa murna, maƙiyinka ya mutu, yana ƙoƙata, shi kuma yana me? Shi kuma yana buga molo, yana buga kiɗa, yana mene? Yana gode Allah, wannan mutumin ya mutu, yanzu kan dama ya zo gare ni. Da haka shaiɗan shi ya fara amfani da goge. Ƙabila wanda ya kashe ɗan Annabi Adamu Habila shi ne ya fara buga ganga da sunan kiɗa. Wannan ya tabbata cikin ruwayan Ahlul Bait alaihi salam, kamar yadda yake cikin littafin Ilal Shari'a na Sheku Nasadu. Dan haka bayan wannan, ya koyan uwana, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana yin kiɗe-kiɗen nan, ana yin waƙe-waƙen nan na jiye-jiye, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa ƙarfafa ba, bai taɓa zuwa gurin da ake yi din ba, bal annabi bai shiri da wannan waƙe-waƙen ko kuma wa'annan kiɗe-kiɗen. Shi yasa ma muka samu ruwaya daga imamuna Amiral Mu'minina alaihi salam, sarkin mu'minai Aliyu dan Abi Talib, yake cewa a kamar da ya zo ruwaya a cikin Alkisal na Sheku Sassado, Imam Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib sarkin mu'minai yake cewa yawan jeje zuwa ga kiɗa yana gadar da talauci. Yawan jiye-jiyen kiɗa yana gadar da mene? Talauci. Don haka lallai yawa a daina jin waƙa kansa haramun ne, amma in mutum ya fiye yawan jin waƙa, hakurun zai dawo matsiyaci, ba shi da sisi a cikin aljihunsa, kullum abin tausayi. Da haka asalin jin kiɗa ko jin waƙe-waƙe ko jin kiɗe-kiɗe, wallahi tallahi ba addinin musulunci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi ba, sannan kuma ahal baitinsa alaihi salam ba su yi ba. Alal ra'as sai da Fatima Zahra alaiha salam, a gidanta ba a kiɗa. Imam al-Hasan da Imam al-Hussein ba san wannan ba. Haka nan dukkanin sauran imamai alaihi salam. Sannan ya zo shi a wata kuma ruwaya daga ainihin wato imamuna Ja'far Sadiq. Imamuna Ja'far Sadiq aka tambaye shi akan cewa wani mutum ne ya zo gurin, afwan, kafin Imamuna Sadiq akwai Imamuna Al-Baqir. Wani bawan Allah ya ce masa, ya kai ɗan manzan Allah, ina da tambaya. Ya ce, dan Allah, me matsayin jin kiɗe-kiɗe, me matsayin jin waƙe-waƙe? Sai a lokacin imamuna Muhammadu Bakir, limaminmu na shida, limami na biyar, yake cewa, yanzu in tambaye ka kafin in baka amsa, yanzu idan aka ce maka jin kiɗe-kiɗe da jin waƙe-waƙe yana wani ɓangare, wani ɓangare za ka sanya shi, a abu mai kyawu ko abu mai muni? Sai ji kunya, sai ce gaskiya dai abu mai muni kan mana shi ya fi.
Sai ce don haka kai ma ka isa hujja a karan kanka. Shi kiɗa bai taɓa zamowa addini ba a gurin Ahlul Baiti alaihimus salam. Sannan kuma an tambayi Maulana Imam Ja'far Sadiq, limamin mu na shida, akan game da ainihin abin da ya shafi halascin sayan mata zabiyoyi. A zamanin Larabawa zabiya sayanta ake yi, sai a ce an sayi zabiyan nan, in kuyanga ce sai a saye ta, idan kuma misali mai yanci ce sai a yi hayanta, sai a yi hayan mawaƙiya ta zo ta a wani gidan biki ko suna ko kuma gidan mutuwa, ta zo tana rera waƙe ana mata amshi. Haka ake al'adar mene a al'adar zamanin Larabawa. Sannan Larabawan ne suka tambayi Imamu na Ja'far Sadiq, suka ce ya Imam, me hukuncin sayan kuyanga wacce ita zabiya ce mai waƙe-waƙe ce? A lokacin sai Imam yake cewa ai wato shi sayan kuyangi zabiyoyi, ya ce wannan haramun ne. Kun ji ɗaya? Sannan kuma koyar da su kiɗe-kiɗen nan kuma shi kuma kafurci. Sannan na uku Imam ya ce sauraron wannan waƙe-waƙen shi kuma menene? Shi kuma munafurci. Ya ku yan uwana masoya Annabi da iyalan gidansa, ya kamata mu mai da hankali, mu yi duba zuwa ga littattafan musulunci, mu san cewa addinin musulunci addini ne wanda bai ginu akan wasa ba, bai ginu akan kiɗe-kiɗe ba, bai ginu akan hayaniya ba. Shi yasa ma za ku gani cewa 'yan Shi'a na farko tun daga zamanin manzon Allah zuwa yau ɗin nan, wanda suke kan karantarwar Ahlul Bait na gaskiya, ba sa ƙawata gurarensu da ababen kiɗe-kiɗe ko ga wani piano ko kuma ga wasu ganguna. Wannan ba addini ba ne, ba kuma karantarwar Ahlul Bait ba ne alaihi salam. Duk wanda ko gan shi ya shagalta da kiɗe-kiɗe, ya shagalta da waƙe-waƙe, an damu da ganguna. Ba gangunan nan wani iri ne? Gangunan coci ne ko kuma a'a ganguna ne na zamani na maroƙa? To wallahi wannan ba karantarwar Ahlul Bait ba ne alaihi salam. Ahlul Bait ba su taɓa yadda da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe ba, ko da ko da suna addini ne. Idan har misali waƙe za a yi, akwai waƙen da ya halasta. An yi waƙe a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma wannan kan na yabo ne, yabo ga Annabi wannan ya halasta, amma ba tare da kiɗe-kiɗe ko kuma wanda za a rinka faɗan ƙarerayi a cikin su ba. Shi yasa ma za mu samu akwai Hassan bin Sabit, sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance yana waƙe ne wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne yake rera baiti da Annabi ya ce wa ya ce masa ne ya masa izini ya yi waƙa, yake cewa warda li qaumi rasulillahi shi'atihim idza tafarraqat al ahwa wa shi'u. Yace ya ku makiya Banu Hashim, ya ku makiya ƴaƴan Abdul Muttalib, ku saurara ku ji, ba za ku yi hankali ba, ba za ku lura ba cewa idan aka samu rarrabuwa na ƙungiya ƙungiya, kowa danginsa zai koma Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu to shi ɗan shi'ar Banu Hashim ne, ma'ana shi daga cikin Banu Hashim yake. Wannan waƙe aka yi, aka waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana waƙe amma ba da kiɗa ba, da kiɗa ba shine waƙe ba, a waƙe shine kyakkyawan zance domin isar da saƙo wanda a cikinsa gaskiya ne ba ƙarya ba. Wannan shine abin da ya halasta a karantar addinin musulunci. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yarda da irin wannan, a irin wannan ma har ma yayi ne yayi kyauta. Shi yasa muka samu ruwaya daga Imam na Ja'far as-Sadiq alaihi salam yake cewa dukka wanda ya yabe mu da baiti wajabat lahu. Duk wanda ya yabe mu da waƙa guda ɗaya ko kuma baiti guda ɗaya, wallahi sakamakonsa aljanna ne. Yabon Ahlul Baiti sakamakonsa aljanna ne. Wani irin yabo? Yabo da za a sa kiɗa ba shi ba, yabo da amfani da kayan kiɗa, kaya su piano su ganga, ba irin su ba. A'a, wanda za a yi da sauti mai kyau a fuskaci na halas, ba abin da yake a fuskaci na mene, na haramun ba. Ya ku yan uwana, ina ƙara kira gare ku da ni kaina akan cewa mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan haddodin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mu tsaya a gare su. Sannan kada mu takaita, kuma sannan kar mu wuce, kar mu yi shishigi A cikin shari'ar Allah, saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hani akan shishigi, saboda Allah shi yake umarni da adalci da kyakkyawan abu, kuma sannan yake hani da mummuna, kuma sannan yake hani da mene? Da shishigi. Ku kiyaye shishigi saboda samun tsira a gaban Allah. Menene barin shishigi? Shine kada ka yi abin da ya wuce kima wai dan neman kai kana ga wannan abin kai a gurinka mai kyau ne sai ka yi shi, ko kuma sai ka takaita a gare shi. Da haka wannan ba daidai ba ne. Da haka muna ƙara kira ga ƴan uwan mu sisters wayanda suke da baiwa na rubuce-rubucen kasidu, su kasance suna rubutawa, ba a riƙa zuwa ana bugawa da kiɗa ba. Haka nan yan uwan mu'mine maza da suke ƙoƙarin rubuta kasidun yabon Ahlul Baiti da yabon manzon Allah, a yi haƙuri kar a riƙa yinsa da kiɗa, saboda shi wannan kiɗa-kiɗa ɗin ko kuma wannan rawe-rawe ɗin, wallahi tallahi ba addini ba ne, ko ba alkhairi ba ne, ko ba zai kawo gyara ba. Kar mu damu ko da ko mun ga cewa kiɗa ya shahara a gurin waɗansu da suke da awon Shi'a, kar ku damu da haka, ba shi ba ne ba. Shi addini ba abin da wani yake ba ne addini, abin da aka gaya maka na gaskiya kai ka ji ka wa'azantu, wannan shine addini. Wannan shine fassarar hudubar mu insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa daga gare mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.